Wallahi tallahi, shirkokin da wa'annan 'yan ɗariƙu suke yi, wallah Abu Jahal da Abu Lahab ba su irin wannan shirkar ba. Abu Jahal da Abu Lahabi da Umayya da Utuba, manyan kafiran ba su irin wannan shirka ba wallahi. Muna ji kuma ana yi da sunan ko musulunci da kuma shine san Allah, shine san wai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To ya kamata malamai za baki su shiru? Wajibi ne su tashi su bayani akan wannan matsala, su kantar da mutane, su ta'asili kuma su raddi, a karantar da mutane kuma a kace-kace da dukkan abin da ya saba tauhidin Allah maɗaukakin sarki. Ƙararren mutum zai dubo ne ce shine ubangijinsa, banda wanda ga ya sujuda a gaban hoto na Shehu Ibrahim Inyass, banda wanda je kabari ya wuni yana zikiri a gaban kabari, yana roƙon kabari. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To wannan shine asalin abin da yasa jama'a muka ce lalle dole a tashi a karantar da mutane. Wasu suna bin wa'anci abubuwan, suna ganin sun yarda da malaman ba su gaya masu ƙarya ba, sai da gaskiya ne. Don haka abin ya kai ana fara ta'adili na shari'a, ma'ana ana watsi da shari'a musulunci. A ce maka in dai ka yarda da kaza, akwai san manzan Allah, akwai san Inyasi, ba ma san manzan Allah ba, shikenan ba ma sai ka yi sallah ba, ba sai ka yi zakka ba, ba sai ka nisanci haram ba, ba sai ka dai ka ƙi zina ka sha. A ce maka da shan giya da shan ruwa duk abu ɗaya ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan shine kufur,